Yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta dakatar da shirinta na sayar da buhunhunan shinkafa mai nauyin kilogiram 50 da za a tallafa wa ma'aikatan gwamnati kan Naira 40,000 kowanne. Jaridar Leadership ta rawaito cewa an yanke wannan shawarar ne a wata takardar sanarwa mai taken "Janye da'awar ciniki kan sayar da tallafin shinkafa ga ma'aikatan gwamnati" mai ɗauke da sa hannun Babban Sakataren Ma'aikatar Ayyuka na Musamman da Harkokin Gwamnati, Ma'aikatar Kula da Albarkatun Ɗan Adam. An gabatar da da'awar ne ga daraktoci da shugabannin ma'aikatu. An umarce ni da in koma ga takardarmu ta cikin Ma'aikatar Ayyuka na Musamman da Harkokin Gwamnati ta ranar 1 ga watan Agustan 2024 kan batun da ke sama kuma ina sanar da ku cewa an janye dokar sayar da shinkafar ta cikin gida. Za a sanar da ƙarin cikakkun bayanai nan gaba, da fatan za a kawo abin da ke cikin wannan da'irar ta cikin gida ga hankalin ma'aikata da ke sassan don samun bayanansu da jagorar da ta dace, inji sanarwar. Takardar da ma'aikatar ta fitar a baya dai mai ɗauke da kwanan watan 1 ga watan Agusta mai ɗauke da rattaba hannun Daraktan Kula da Albarkatun Jama'a Mrs. Jaiyesimi Abimbola Aderekun ta zayyana hanyoyin da ma'aikatan gwamnati za su bi wajen sayen shinkafar. Sai dai ba a bayar da wani dalili na janye shirin ba, wanda ko shakka babu zai jefa ma'aikatan gwamnati da dama da suka yi rijistar tallafin shinkafar cikin halin rashin tabbas. Wannan kafa ta Yaura TV ta tuna cewa a baya ministan yaɗa labarai Idris Muhammad ya sanar da shirin na farko, inda ya bayyana cewa gwamnati na da niyyar rage raɗaɗin matsalar ƙarancin abinci da ake fama da ita ta hanyar bayar da buhunhunan shinkafa mai nauyin kilogiram 50 a wani tallafi ga ma'aikatan gwamnati a Abuja. Tuni dai bayan fitowar wannan sanarwa mutane da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu kan wannan lamari, inda dama tun da farko suke zargin cewa wannan shirin ba a yi shi don ya ɗore ba, ganin cewa gwamnati ta kasa tabbatar da abin da ta faɗa.